Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Salma ta ji asalin labarin Alhaji na rashin son haihuwa da rashin son yara. Za mu ci gaba a episode 15. Ranar sakwa-sakwa ta yini tana tuna halin Alhaji. Mai da mugun hali ko ɗaya sai na baƙin kulle da ƙin yara. Bayan nan ba za ta ce ga mugun halin shi ba. Za ta so sanin wani hali Jafar yake ciki a yanzu, don tabbas ta san ya zuciya da ita tun da gashi an ce ko wajen Mimi baya zuwa sai aike. Mene kenan? Me na yi ni Salma? Me yasa ban iya jure zama ba aure ba a rayuwa kamar yadda ya so mu? Me yasa? Juyo ta tana hawaye. Ila rabon Mimi kaɗai take da shi a duniya. Ta san kuma aure dai ana yin shi ne don abu biyu. Samun zuri'a na daga ciki, gashi ita a nan ana son a haramta mata. Tabbas ɗaukar ‘yarta shine babban mafita a game da yadda take jin son ta haihu a yanzu. Wayarta ce ta yi ruri, a hankali ta goge hawayenta ta tashi. Bili ta ga an rubuce. Da sauri ta saita kanta kamin ta ɗaga. Sarauniyar kirki, kina gida ne? Dariya ta yi kan ta ce tana nan. To ina ƙofar gidanki yanzu haka. Da sauri ta tashi don gyara fuska tana faɗin ga ta nan zuwa. Sai da ta tabbatar da ba mai gane ta yi kuka kamin ta fito. Ƙofa ta shigo da Bili. Matar nan kin ganki kuwa, kin zama big madam da gaske fa. Murmushi ta yi tana karɓan Ilham. Kai Bili, ban da fa sharri. Dariya ta yi tana ba wani sharri, ko dai mun ƙaru. Mimi ta yi ƙani. Shiru ta yi tana murmushin iya leɓe. Bayan sun gaisa take ce mata ai daga wajen Mimi suke. Ta yi ta kukan za ta zo, tana jin ta ce gun antinta za ta. Murmushi ta yi ƙasa da kai, Allah sarki Mimi. Yau Mimi aka kai ma ziyara kenan. Murmushi Bili ta yi kan ta ce ai duk sati sau biyu abban Ahmad wato Garba ke zuwa don dubo ma abban Mimi lafiyarta. Shine yau muka je tare. Mimi akwai wayo, kusan wata 6 amma bata manta abbanta ba. Tana jin muryar shi a waya ta fara murna. Shiru tai tana nazari, ba dai a ce tun tafiyar Jafar ya zuciya ya bar garin nan ba. Jafar kamar wasa, kin ga wata 6 muke nema ya ƙi waiwayo mu sai kulafacin a dubo mishi gudan jinin shi. Rayuwa kenan fa, kana naka Allah na nashi. In kai haƙuri sai ka ga na Allah ne daidai a gare ka. Amma abban Mimi namijin duniya ne mai ra'ayin kanshi, tunda ya jima haka na san alhinin aurenki ne bai sake shi ba. Shiru tai tana jin ta. A hankali ta fara jin nadamar wulaƙancin da ta karta wa Jafar abban ƴarta. Yau Bili ta kawo fitina don har ta tafi ba ta da sukuni har sai da ta tiki kuka son ranta ta ji daɗi. Yanzu burinta Miminta ta dawo gare ta. Ko da mai gidan ya zo ya ga yanayinta ya san ta sha kuka. Da ya tambaye ta sai ta ce Mimi take son gani ta ɗauko ta. A nan ya tada bori har sai da ta yi da na sanin maganar Mimi. Ba abin da ya fi ƙona mata rai sama da yadda tana ji tana gani ya mata haramiyar makaranta, sannan mama ta goya mishi baya. Abu 10 da 20 sun haɗe mata. A daddafa aka shekara lokacin tuni ta jima da ɗauko ‘yarta don ba za ta iya da rashin ta ba a irin yanayin da take so da take na son yaran nan. Sai dai wani abu, fur Mimi ta ƙi jinin Alhaji. Ko abu take in zai kukan dubu yana ta bari ba za ta ko kalle shi ba. Asali ma har wani kumbura baki take in ta gan shi. Salma ta yi magana ta sa mata kuka. Ga bala'in Alhaji na wai yarinya tun kan ta girma ta raina shi, shi da gidan shi har harara wai take mishi. A tunaninta kamar Mimi wani harara ta sani bare wai kumbura mishi baki, amma don a zauna lafiya ya sa kullum take kwaɓarta. A gaban kowa har su Nabila za ta yi wasa har da ƙyaƙyatawa, amma fa ko a nan ɓangaren ta ci karo da Alhaji za ta ɗunƙume tamkar ba ita ba, shi ma kuwa da harara zai bi ta wani saƙin har da tsaki. Antayi, na rasa yadda zan yi ne, yadda yake nuna tsanar Mimi ƙarara ya fi damuna. Abu kaɗan ta yi sai ya hantara ya tsawa, ga kullum ya yi ta surutun wai tana hararar shi. Ko fa wai ta turo mishi baki, nawa take fi sabilillahi. Allah ban san haka agwalanci yake ba sai gun Mimi. Murmushi ta yi, bari mu ga, ke dai sa ido. Ta kallo Mimi da ke can gefe tana mota da motar wasa. Da ƙarfi Antayin ta ce, ke Mimi, rai haɗe ita ma ta ɗago tare da ɓata rai tana kumbura ma Anta Ain baki.
Sai Anti Ayin ta yi mata murmushi tare da miƙa mata hannu. Zo Mimi na ga kitso, waye miki? Kafaɗa ta miƙe alamar ba za ta zo ba kenan. Cikin wasa Anti Ayin ta ce, haba Mimi ta zo zan baki sweet fa. Da sauri ta taso har tana dariya. Ta ɗare ta tana kiran sweet. Baki sake Salma take kallonta. Allah ya ga banda yau ta gani da idonta ba za ta yarda Mimi za ta yi haka ba. Gida ta ɗaga ma Salma alamar ta gani ai. Mimin na fita ta ce, ikon Allah anti. Ashe dai gaske ne Mimi na mishi hakan. Kai ta kaɗa, amma in ya mata irin yadda na mata, ƙila ko wasa take yana mata ni. Yaro kamar Mimi ɗan lallaɓi ne, shi yasa tun farko ban so ki karɓi yarinyar nan ba. Salma, gudun irin matsalar nan, ba magiyar da abbanta bai min ba shi ma a waya kan bai son ƴar shi ta zama agola. Gashi in baki yi wasa ba shikenan ta gama raina miki miji. Cike da damuwa ta ce, ni kam ta rufa asiri kar ta kashe aure Allah. Dariya Anti A'i ta yi, lalle ma Salma wai kar ta kashe mata aure. Haba dai ke kuma, sai ka ce wata babba, kawai dai ita ta ce salon faɗan ne haka, amma za ta daina. Ajiyar zuciya ta sauka ta ce, ba za ki gane ba Anti A'i. Wallahi in abban su Nabila zai kwana yana cewa Mimi bari ko kallon shi ba ta yi. Wannan na san tana da shi, shi kuma sai ya kulle bayan duba yarintarta sai ma ki ga ya haura da sababi. To ki dinga sa ta misali kai mishi abu haka, kina kuma kula da yanayinta in yana mata magana sai kina sa ta a hanya. Har magariba suna abu ɗaya. Matsalar gida Alhaji har ta tafi washe gari ita ke da shi tun wuri ta shirya Mimi ta ɗauke duk kayan ɓarna duk don a zauna lafiya. Cankwalo ta cankoto take mata tana dariya. Ta sunkuya tana mata a ci ladan gobe tana ɗan mata duka ya yi sallama. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kai. Ɗagowa Mimi ta yi in ba idon ta ke mata gezau ba kamar harara ma ta mishi. Tuni ta kintsa fuska ta daina dariya ya salam Mimi ta yi nisa a tsanar abban su Nabila. Yaƙe ta yi ta tashi don bin shi ɗaki. Mimi tashi mu je gun Abba ko? Kafaɗa ta miƙe tana turo baki. Sai dai kamar bata gani ba ta kinkime ta a ranta tana faɗin sai na yi da gaske akan ki Mimi. Ihu ta fara tana zazzamewa a dole ita ba za ta je ba. Jin suna iyowa ɗakin ya sa da sauri ya ce kar ki shigo min kina min wannan kukan dama. Jack ta tsaya tare da sauke ta. Kafaɗarta ta ƙara maƙewa tana kallon Salma. Sai ma ta fita ta yi ɓangaren su Jafar. Kai ta dafe tana mai mamaki ita kam Mimi to me take so da ita? Ɗan kuka kenan. Dube yake zai kalli news amma bai ga ɗaya remote ba. Ga Salma ta shiga wanka kamar an ce riba hannun Mimi da ke can gefen corridor tana wasa. Sai gashi kuwa yau shine motar ta ma da zafin nama ya tashi ya nufi gunta. Jin take da shi cikin tsawa ya ce wannan ne abin yin motar? Ɗagowa ta yi tana tsare shi da ido cikin haɗa rai. Ba ni nan ni labarai zai wuce da sarauniyar ɓarna. Kafaɗa ta maƙe mishi tare da yi da remote ɗin bayanta tana zunguro mishi da baki. Cikin zafin nama ya ɗago ta daidai fitowar Salma don jin faɗan shi. Binta yake daga zaunen tana matsawa ta ƙi bashi kawai sai ya fusgo ta da niyyar ƙwata tun ƙarfi. Kai cikin fushi ta kwaɗa remote ɗin a ƙasa tana kuma mishi ihun kukan ya hana ta wasa. Daga shi har Salman suka bi remote ɗin da kallo wanda kowanne fata ya nashi gun batir ya cire. Da sauri Salman ta ƙaraso ta kwaɗa mata mari. Sauke ta yayi ƙasa yana sababin ai wai ita ta sa ta raina mutane yayi waje. Kallon da bai yi ba kenan ya fice. Harara ta kwaɗa mata kan ta kamo kunnenta ta murɗe tana kuka. Baki isa ki jaza matsala ba ja'irar nan. Wato baƙin hali kike son koya ko? Kashin aure zaki yi? Kullum ba za a je kanmu da mijina ba sai a kanki? Cika ta tai tare da ɗan rankwashinta. To baki isa ba, dole ki zo ki koma gurin mama ko dangin abbanki da zama. Bata ƙarasa ba Mimi ta faɗi tana burburwa faɗin take ita ba za ta ba. Ido kawai ta sa mata kan tai ƙofa ta yi ɗaki. Da gudu ita ma ta bi ta tana kukan ba za ta ba. Salman ta rufe ƙofar ta ta batta da bugun. Anti, anti ba ta co. A nan tai ta mitar tana ji daga ɗakinta tana ai sai kin je. Tuni ta ƙara jiniya, kuka har da shuɗewa. Amma ta yi biris da ita tana kwalliyarta. Zuwa can ta ji shiru sai ta yi murmushi. Mimi matsala. Fitowa ta yi don ganin ko fita ta yi sai ta ganta kwance bakin ƙofa sai sauke ajiyar zuciya take ta yi bacci. Sunkuyawa ta yi ta leƙa ido har ya kumbura duk sai ta bata tausayi. Bata san lokacin da ta ɗauko abarta ba.
Ba ta jin tun da Mimi take ta taɓa dukanta haka ta yi kuka. Kwantar ta yi a gado tana goge mata fuska da tissue. Baki ta kai fuskarta, "I'm sorry, kin ji?" Kamar ta sa kukan ita ma, Mimi taurin kai. Alhaji hancin ya suke so da ta yi da ranta ne. Washe gari bayan la'asar ta ce mishi za ta mai da Mimi gidan mama don Allah ya barta ta je, daga nan sai ta yi barkar Ummi da ta haihu cikin dare. Da har zai hana, ganin kayan Mimi a akwati ya sa bai gardama ba ya barta. Ƙwarai ta sha mamaki don rabanta da fita har ta manta, amma da ke wacce bai ƙauna za a mayar ya barta. Ga driver, in kin gama ya kai ku, kar kuma ki daɗe. Kai ta ɗaga ta ce ta gode, rayuwa kenan. Da ya barta ma ta ji daɗi. Ko ba komai za ta leƙa gida yau. Gidan Ummi suka fara zuwa, sai taɓe baki take tana ƙorafin yadda ta zama matar kulle. Aure sama da shekara, wannan ne zuwanki na biyu gidana? Wannan wace iriyar rayuwa ce? Mutum sai shegen kullen tsiya. Tana jin ta ta shiru tana tunanin hali irin na ɗan adam mai wuyar gane hali. Lokacin Jafar mai barin ta fita haka ta gurza, yanzu kuma ta haɗu da daidai kowa, ga kuɗi ga cima, amma ba fita ba haihuwa. Zaman lafiya wai ya fi zama ɗan sarki. Ita kanta Mimi murna take sun fita yau, sai dai suna zuwa gidan mama ta ji Salman na maganar zamanta, ta ɗane cinyarta ta riƙe ta. Tam ɓamɓare ta mama take a jikinta tana ihun kiran anti, ita kuka Salma kuka. Ga magariba ta sawo kai. Suna haka Abba ya shigo, duk ta riƙe gyalen Salma kam tana ihu. Da ƙyar ta fusge ta yi hanyar fita da gudu tana kuka. Subhanallah, ta shiɗe fa wannan. Cak ta tsaya jin daina kukan Mimi. Da sauri ta juyo ta ga Abba na jijjiga ta, ba shiri ta yi gudu daidai Mimin ta kawo ta ta karɓe ta. Kuka na fitar hankali take tana ba ta haƙuri. Ni ban san me yarinyar nan za ta tsare miki ba in ta zauna a can gunki ba. Kullum sai da kuka ko jinya za a rabu. Ki bar yarki a kusa da ke tun da ita mai kula fici ce. Kai ta ɗaga tana share ma Mimin hawaye tana ta yi shiru to. Dole tana ji tana gani ta koma da Mimi nan yau fir ta ƙi yadda tunda ta ɗanɗana zama da ita. Kanta take shafawa ita kam ta tasa ta gaba tana ta kallo ba ko ƙiftawa. A hankali ta ce Mimi, idanta akan Salman. Ta ce mu. Kwantowa ta a gefenta tana gyara mata kwanciya. Kamar wata babba ta fara mata faɗan ta zama mai jin dan Allah. Ban san matsala Mimi, ki rufa asiri ki daina halin nan naki na kumbura ma mijina baki, kin ji? Kai ta ɗaga mata kamar da gaske sai ta murmushi kan ta ce ta taso su je su yi girki a kicin. Shi kam Alhaji da murnar yau Mimi ta tafi ya shigo gida. Shi kanshi ya rasa meye yarinyar ta tsare mishi a gidan. Duba ga su Jafar na gidan. Sai dai tun daga buɗe ƙofar falon farin cikin ya kau. Dariyar Mimi ya fara cin karo yana shigowa ta kicin. Don haka da sababi ya isa. Me ya zaunar ki har bayan magariba baki dawo ba? Me kuma ya dawo da wannan? Duk ido suka zuba mishi. Mai hali kuwa Mimi tuni ta cinno baki gaba tana mishi wani irin kallo. Jin ya fara sababin nashi. Wallahi har kusan suma ta yi don kuka yau. Tausayi ta bani shine na dawo da ita. Kai haƙuri, duk ita ta sa muka kai magariba. Kallon Mimin yayi da kamar harara kamin ya kaɗa kai don takaici ya fice. Ajiyar zuciya ta saka ta tsallake rijiya da baya da ƙyar kan ta dawo kan Mimi, ita tuni har ta ci gaba da sabgarta. Sai dai ana zuwa kwanciya ya ce daga yau Mimi za ta bar kwana ɗakin su. Ko ta koma ƙasa ya ta iya dan a zauna lafiya ta sauke Mimi ƙasar. Dan ba yadda za a yi ta luluƙa yarinya can wani waje, ita tana wata jihar. A ganinta Mimi nawa take. Fur yanzu ta daina ganin fuska gun Alhaji, in ya shigo ba wanda ya ishe shi kallo. Asali ma ya daina zama ɓangaren ta sai cin abinci ko bacci. Yau dai ta ɗau ɗamarar fara koya wa Mimi sabo da Alhaji. Abban ki ne, ki je Mimi na, ki dinga mishi oyoyo kina mishi dariya, kin ji? Banda harara, banda turo baki. Kina ji na? Shiru tai tana binta da kallo. Kawai can sai ta yaƙe mata haƙuri cikin farin ciki Salma ta ce yauwa ko ke fa, be a good girl. Kai ta ɗaga mata tana dariya. Alhaji ya yi wanka ya shirya ya je falo yana duba abu a system nashi. Su kuma suna ɗaki gun shirya Mimi. Daga falon ya kwaɗa ma Salma kira wai ta fito mishi da agogon shi na kan miro. Murmushi dai ta kalli Mimi ta sha bakin da ribar sanye da gown ja da baƙa iya gwiwa. Da ke fara ce sai ta yi mata kyau sosai. Agogon ta ɗauko ta kamo hannun Mimi. Kai ma Abba a falo maza. Ki nutsu don Allah, kin ji Mimi na? Kai ta ɗaga tana dariya ta karɓi agogo ta yi falon.
Bayan ta ta biyo don ganin ya za ta kaya, daga yau ne za ta fara koya musu kusanci da juna, shi da Mimi. A rungume ta isa gunshi yana duba abu a laptop, miƙa mishi ta yi ba ko magana. Sai ya ɗago, ganin ita ce ta yi mishi kyau sosai, ga sai ƙamshi take, ba abin da ta bari na babanta a ganin shi har ɗacin ran. In ba zai manta ba, yanzu ne za ta shiga shekara 3, amma duk ta tara ɗacin ran wai da fitsara. Kai ya ɗauke ya ci gaba da abin da yake. Salma har ta fara murna ganin bai mata ɗan halin ba yau. Ita kuwa Mimi sai ta ajiye agogo kan hannun kujera ta juya. Tsautsayi agogo ya faɗo ƙasan tiles, sai glass ɗin ya fashe. Da azama ya juya ganin agogon a ƙasa a fashe, Mimi ta juya ta miƙe ya fara sababi. Duk wani mugun hali irin na ubanta yarinyar nan ta iya. Agogon nawa nawa zaki saka da gangan ki fasa? Waje Salma ta fito ganin yayo kan Mimi a sukwane. Duk tana kallon abin da ya faru. Kuratun Mimin ya ja tare da kai mata rankwashi akai yana sababi. Tuni ta hau kuka jin zafin abin. Da sauri Salma ta ƙaraso don ba shi haƙuri. Shegiyar yarinya kawai, kin san kuɗin agogon da kika fasa kuwa? Ja Salman ta ta tsaya tare da rintsa ido. Ga ihun Mimi tana kiran anti, ga sai zagin ‘yarta yake har da sheganta mata ita. Alhaji cikin fusata ta kira shi tare da buɗe rai ɓace, shi ma ya ɗago da niyyar huce haushin shi kanta ta riga shi. A gaskiya ka daina sheganta mun yarinya. Dan da ubanta gaskiya, haka kawai? Ina fa kallo ta miƙa maka ka ɗauke kai, ta ajiye ya faɗo ƙasa, to me laifinta a ciki? Har irin wannan zagi? A'a to gaskiya kai ta kawar ran ta ɓace. Shika Mimin ya yana kallon ta. Wannan ne karo na farko da ya fara ganin fitsarar Salma. Shi za ta yi wa tsawa akan Mimi? To masu saurare.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin.